Abu na biyu, Malam Jamilu, sai ka ƙara dagewa cikin yin addu'a. Addu'ar ka yanayi yana nuna ta yi ƙaranci, ko kuma tasirin addu'ar wasu yana ɗoruwa akan naka. Ka nace wa al'azkar nan da ake, azkarus sabahi wal masa. Ka dage gurin neman iyayenka su maka addu'a. Ka dage gurin neman waɗanda kake ganin su mutanen kirki, kaga salaha su ta bayyana gare ka. Ka je gun su ka nemi su maka addu'a, Allah ya albarka a rayuwarka. Allah Ubangiji ya sa ababen da kake na ba daidai ba ka daina. Ka nemi addu'an mutanen kirki, sannan kuma kai ma a kankin kanka ka dage gurin yin addu'o'i dan Allah ya raba ka la Allah ko akwai wani sammu a jikinka, ko wasu shaidanu suna tare da kai, ko wani abu ne kama da haka, ko kuma wasu a kusa da kai da suke famfarin ɗinka suna gaya maka abubuwa marasa kyau kana kamawa. Ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba ka da duk wani abu da yake negative tare da kai a rayuwarka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitattun nasihohi ne zuwa ga dan uwanmu, abokinmu, Malam Jamilu Waziri Bauchi. Malam Jamilu dan uwanmu ne, babu shakka mun haɗu da shi a aqida, mun haɗu a addini. La'alla wannan ne ma yake ƙarfafa azaman mu ta yin nasiha zuwa gare shi ba tare da gajiyawa ba. La'alla ya fahimce ta yanzu, ko kuma sai zuwa gaba zai fahimce ta. Amma dai babu shakka ababen da suke gudana da Malam Jamilu na bayyana kurakurai da kuma ɓata ilimi da ɓata karatu, wallahi tallahi yana mana ciwo. Kuma abin da ake riskawa zuwa gare shi na izgili da dariya, wallahi shi ma ba ma jin daɗin sa, muna jin haushin sa. Kuma muna da ɗabi'a a cikin zuciyarmu, Allah shine shaida, akan cewa yau da Malam Jamilu zai gyaru, Malam Jamilu zai koma kan gwadabe da yake kyakkyawa, ya nutsu, ya shirya kansa, ya kasance irin waɗannan kurakuran sun takaita ko kuma ma sun daina bayyana daga kan harshensa, wallahi muna da yaƙini akan cewa shi ɗin alkhairi ne gare mu. Kuma hakan alheri ne ga rayuwarsa, alheri ne ga mutuncinsa. Amma a yanzu abin da yake gudana ya kushi ne ga rayuwarsa, ya kushi ne ga mutuncinsa, ya kushi ne ga mutuncin almajiransa da kuma waɗanda suke kallonsa a matsayin madubi. To ina ma zai ɗauki nasihohin da ƴan uwa suke masa? Wallahi Malam Jamilu, zaka amfana kuma zaka ga amfaninsu zuwa gaba. Wanda a daidai wannan gaban nake yin kira zuwa ga ƴan uwanmu masu da'awa cikin waɗanda suka ƙeƙashe ƙasa suka rufe ido tun farkon lokacin da Malam Jamilu ya ɗauko wannan al'amari na kurakurai. Su biyu ko su uku suka fito suka mara masa baya, suka ƙarfafe shi akan cewa abin da yake yi ɗin gaskiya ne, daidai ne, zai iya ya je ya yi. Yau gashi ya wayi gari yana yin ɓanna a ilimi, ya ɓata ayar Qur'ani, ya ɓata hadisi, ya ɓata ilimi. Kuna ina? Kun ja bakin ku kun yi shiru. Ta bayyana gare ku cewa ƙarfafarsa da kuka yi a baya cin amanarsa kuka yi. Da yawan su wallahi malam suna da kima kusan kaso 100% a idan, wallahi yanzu babu kusan 40, saboda ta bayyana gare mu sun yi son zuciya. Kuma yanzu ga ɓanna tana bayyana, sun ja baki kuma sun yi shiru, sun ki cewa komai. Ina amana? Kun ci amanarsa. Dan haka Malam Jamilu, irin waɗannan da suke ziga ko suke ɗora ka akan ababen da suke na son zuciya ne, kai watsi da maganganunsu, ba gaskiya suke faɗa ba. Yanzu da kuskuren yake bayyana, me suke yi a ƙarƙashin ƙasa ma, ballantana a zahiri? Me wallahi ba abin da suke yi. Kun ci amana, kun ci amana, kun ci amana. Dan haka Malam Jamilu, Allah ya maka rahama, Allah ya zama gatanka, Allah ya haska ƙirjinka, Allah ya kaifafa fahimtarka, Allah ya baka ikon karɓar nasihohin da ake iyarwa zuwa gare ka. Ka fahimci cewa nasiha ba kiyayya bace, nasiha ba hassada bace, nasiha ba baƙin ciki bace. Manzo Allah sallama ne ya ce addinun nasiha. Wannan tasa ake ta yin nasiha dan a gyara. Ba ma jin daɗin kuskuren, ba ma jin daɗin izgilin da ake yi. Da za a daina, da za mu fi kowa jin daɗi. Zan ba da misalai guda uku ko guda huɗu a taƙaice dan Malam Jamilu ya ƙara gane cewa akwai fa damuwa. Kuskure na farko, Malam Jamilu, manzuma ta Albaiquniya. Duk ɗalibin da zai zama ɗalibin hadisi a ce bai san manzumar Baiquniya ba, wannan kaga ba ɗalibi ba ne ba tsakani da Allah. Kuma akwai yanayin furcin da mutum zai yi wa magana ko baiti. Wallahi Malam Jamilu, idan yau ɗin nan ya san maganar, wallahi za a iya ganewa a irin yadda zai furtata, a yadda zai faɗe ta, a yadda zai bayaninta, zai nuna cewa bai san matsalar nan ba, ko bai san baitin nan ba, ko bai iya ba. Duk baitin da zaka ji a cikin Baiquniya sai ka lalata shi, baka ja shi daidai. Wanda Baiquniya yan aji ɗaya ne a ajin hadisi da ita suke farawa. Zaka yi bayani akan hadisi mauqufi ko asar mauquf, asar ɗin da yake tsayuwa akan sahabi, sahabi ya ce, baitin da ka biya, ka ji abin da ka biya.
Wama adafathu min al-ashabi min qawlin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin. An gane?
Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin, haka suka ce. Amma wani abu ka faɗa daban, ka ji abin da ka faɗa.
Wama adafathu min al-ashabi, wama adafathu min al-ashabi.
Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Farko farkon baitukan bai kuniyar ma, amma ka je ta ka bata shi. Haka lokacin da ka zo kana magana akan hadisi mawdu'i, wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalikal mawdu', bari ka ji abin da kace.
Amma fa banda mawdu'i fa, shi mawdu'i wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalika al mawdu'u, wannan mawdu'i ba ma a shiga cikin sa. An gane wannan kenan.
Wal kadhibu ta zama wal kadhibu, ko a ma'ana ai zaka ji abin ya sauya. Mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalikal mawdu', amma ka ji abin da ka faɗa malam.
Shi mawdu'i wal kadhibul mukhtalaqul masnu'.
Wannan fa bai koniya ce. Abu na biyu, Malam Jamilu, kana faɗan dalilan da ke sa hadisan rawi su ƙasa darajar su, sai kake cewa zai ta iya zuwa yana da khiffatu dabt, yana da kaza, sai ka ce ta yiwu ma wani lokacin rawun yana yin inqita'i.
Ana magana ne akan cewa shi wanda ya rawaito abin ta iya yiwa yana da khiffatu dabti, ko yana da wahami, yana samun wahami, yana tadlisi, ko yana samun ittirabi. An gane? Yawa, ko yana yawan yin inqita'i, yana yawan yin inqita'i ko irsali akan hadisi.
Duk ɗalibin hadisin ya ji wannan maganar, tsigar sama tashi za ta yi. Ya za a yi rawi ya yi inqita'i? Shi inqita'i sifa ce fa ta isnadi. Wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awsali. Sifa ce ta isnadi, ba ta shi rawi ba. Wanda suna cewa inqita'i a sanadi yana zuwa ta fuska uku ko huɗu. Yakan zo ta farkon sanadi, shine zama mu'allaki, ko ya zo a cikin sa shine zai zama munqati, ko ya zo biyu a jere shine mu'udal, ko ya zo a ƙarshe a cire sahabi shine mursal. Dukkanin su wannan nau'ika ne na al-inqita. Amma ka ce ma shi rawun da kansa ma zai inqita'i, wanda ya nuna baka san sabgan nan ba mala. Ka ji wata ba ma gujiyar fassara da kai wa hadisi muttarib.
Yace an-nau'u tasi ashara, nau'i na 19, ya ce al-muttaribu, hadisi wanda yake muttarib. Yace huwa alladhi yurwa ala awjuhin mukhtalifa mutaqariba, shine hadisin da ake rawaitowa akan fuskoki daban-daban makusanta. Fa in rujjihat ihdar riwayataini, idan aka rinjayar da ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu, bi hibzi rawiha, saboda mene? Ƙarfin hadda da kiyaye abubuwan da malamai suka sa ma mene ma wannan ɗaya daga cikin marawaitan. To wannan shi ake kira da suna mene? Al-muttarab. Saboda haka a lokacin da aka samu fal hukmu lirrajiha wala yakunu muttariban, idan ya zamana aka samu riwaya guda biyu suka zo mutaqariba, suna kama da juna, sai aka rinjayar da guda ɗaya akan su, to hukuncin zai zamo mene? Zai zamo wato ainihin wanda aka rinjayar to ya zama ne ya kuɓuta daga wancan, wancan kuma zai zama akwai ittirabi a kansa.
Malam, duk duniya wata fassara muttarib haka, sai idan ba za a iya jam'i ba, ga su sun kara, ga su sun saba, kuma babu halin jam'i kuma babu halin tarjihi, shine maganar ittirabi take tasowa. Amma ka ji bayanin da kake malam, tsakani da Allah haka ake, haka ake tsakani da Allah. Ya za a yi malamai su iya shiru? Ya za a yi ɗalibai su iya shiru? Shi yasa nake cewa ai uzuri, ai haƙuri. Wani sai shiga damuwa ya ce me yasa malam wani zai magana, me yasa malam wani zai magana? A karmakallah, malamai ne sun karar da rayuwarsu kusan shekara 50 60 suna karantar da ilimi, suna samar da ɗalibai, suna karantar da ilimi. A rana ɗaya sun samu ga wani ya zo yana yi wa harkar nan fyaɗe, yana lalata ta, yana rugurguza ta, yana yin shirme. Kuma akwai waɗanda a wata ƙasar suna nan a zaune, wallahi malam, suna amfana da abin da ake faɗa. Sai wani ya ji sai ya riƙe, kuma ba daidai ya karɓa ba, shikenan ya je ya iyar ko ya je dinka aiki da abin da yake ba shine ilimi ba. Ka ji ittirabi abin da ya zama yanzu. Ka duba riwaya ta 8 da ka karanta a cikin al-Musannaf na Abubakar bin Abi Shayba. Ka je da ka karanta Annabi Nuhu Ya dawo tabi'i.
Hadisi na takwas. حدثنا هشيم عن الأواب عن إبراهيم التيمي أن نوحا النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط. Lalle Nuh ya rawaito yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita daga ina? Daga bayan gida. Kale kan ce alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al'adha wa afani. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi saboda maqtu'i ne, akwai Ibrahim at-Taimi, malamai sun yi magana akan sa, sika ne, illa annahu yursalu wa yudallas, yana yawan yin irsali kuma yana samun tadlisi. An gane? Eh, wa ma ata mudallasan nau'ani. Sannan kuma irsali, wato ainihin wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma litabi'in huwa al maqtu'u. A hadisi wanda yake mursal, wa mursalun minhu sahabiyyu saqat, ya cire mene? Ya cire sahabi, sai ya ce annabi ya ce, shi kuma ba mene ba, shi ba sahabi ba ne. An gane? So saboda haka a nan malamai sun yi magana suka ce sika ne shi, sai dai yana samun irsali kuma yana samun mene? Tadlisi a wasu lokuta. So saboda haka wannan riwaya ta alhamdulillahi alladhi adhaba anni al'adha wa afani ta fuskansa bata inganta ba. An gane? Hadisi na tara shi ma yana da alaka da wannan. Haddathana Hushaym qala akhbarana al-Awwam qala huddithtu anna Nuhan kana yaqul. An bani labari akan cewa Nuh yana cewa, kaga wannan ba maganan annabi ba ne ba, maganan wane ne? Maganan tabi'i ne.
Annabi Nuhu ya da tabi. Dan Allah, ina ake haka? A ina ake haka? Yanzu wannan ba kuskure ba ne da ya kamata ka tsaya ka nutsu? Dan haka malam, abubuwan kafa da yawa. Ibnu Majah fa cewa kake yana nakalto hadisi, yana nakaltowa, nakalto aiki.
Ruwaya ta biyu kuma a nan ta dace da ruwayan farko a nan cikin Ibn Majah. Saboda ruwayan da Ibn Majah ya nakalto ta ruwaya ce wacce take ingantacciya, amma kuma wancan wacce ta zo ta hanyar wa Ibn Abi Shayba, wannan ba riwaya bace wacce take ingantacciya ba.
Ga sunan malamai, malam Addara Qutni ya koma Darul Qutni, Abu Nu'aym ya koma Abu Na'im. Wannan arun alaik, wallahi aibun ne alaik, wannan aibu ne. Zuwa gaba zaka ga ai illarsa. Kayi haƙuri ka gyara, kai ya tare da yawa. Kayi haƙuri, kai ake yi wa abun, amma wallahi muna jin ba daɗi saboda muna jin akwai wata nau'in alaƙa dai, ko mun ci ko mun so, kai namu ne. Dan haka nake baka nasiha, ɗan uwa, kamar haka. Abu na farko shine ka kyautata ikhlasinka, ka ji tsoron Allah, niyyarka ka tsaftace ta. Idan niyyarka ta tsaftata, to za ka yi ne yadda zai yadda da Ubangiji, ba yadda zai fusata wasu ba, ba yadda wasu za su ji haushi ba, kuma ba yadda za ka ɓata ilimi da addini ba. Tunda dan Allah za ka yi, to ya ne idan aka yi Allah zai karɓa iya ba? Shine sai ya kyautata, sai ya inganta. Wannan kuma sai an yi karatu zai tabbata. Abu na farko kenan, kyautata ikhlasi. Abu na biyu, Malam Jamilu, sai ka ƙara dagewa cikin yin addu'a. Addu'ar ka yanayi yana nuna ta yi ƙaranci, ko kuma tasirin addu'ar wasu yana ɗoruwa akan naka. Kana cewa al'azkar nan da ake, azkarus sabahi wal masa, ka dage gurin neman iyayenka su maka addu'a. Ka dage gurin neman waɗanda kake ganin su mutanen kirki, kaga salaha su ta bayyana gare ka, ka je gun su ka nemi su maka addu'a, Allah ya albarka a rayuwarka, Allah Ubangiji ya sa ababen da kake na ba daidai ba ka daina. Ka nemi addu'an mutanen kirki. Sannan kuma kai ma a kankin kanka ka dage gurin yin addu'o'i dan Allah ya raba ka Allah ko akwai wani sammu a jikinka, ko wasu shaidanu suna tare da kai, ko wani abu ne kama da haka, ko kuma wasu a kusa da kai da suke famfarin ɗinka suna gaya maka abubuwa marasa kyau kana kamawa. Ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba ka da duk wani abu da yake negative tare da kai a rayuwarka. Shine abu na biyu. Abu na uku, Malam Jamilu, ka nemi yafiyar malaman da kake cin mutuncinsu. Malamai suna cewa luhumul ulama'i masmuma, naman malamai guba ne. Wallahi wallahi wani malamin idan ka zage shi, Allah sai fushi da kai. Ba ka keta alfarmasu, Allah ya rabu da kai. Kai, bari ka ji wani abu ma, wataran wani malamin shi a kankin kansa zai maka uzurin yarinta ko ƙarancin shekaru ko hamasa, sai ka zage shi ka ci mutuncinsa, sai i kau da kai, ba zai kula ka ba. To amma fa a tare da duk mutumin kirki ka san akwai mutanen kirki. La'alla wasu ma ya san su, wasu bai san su ba, wasu suna nesa, wasu suna kusa. Cikin mutanen kirki da ba su bayyana ba a san su ba, suna ɓoye, amma masoya malam wane ne. Idan ka zage shi ka ci mutuncinsa, Bidiyon ka, labarin ka, hirar ka za ta koma wannan mutumin kirkin yana zaune, sai ya ga la wannan malamin mutumin kirkin, dattijan malamin nan, ga wani yaro ya zage shi. Wannan mutumin na gefe yana zaune zai ce Allah wadaran wannan yaron da ya zage wannan malam. Zai la'ance ka, zai zage ka, zai aibata ka. La'alla wani mutumin kirkin ya aibata ka dan ka zagi malam wani, la'alla ba ta tasiri ba, ta wani za ta iya yi. Dan haka ka ji tsoron Allah, ka kiyaye harshenka gurin afkawa cikin mutuncin masu mutunci, musamman cikin ma'abota addini, malamai. Har mutanen garin ma baka da dalilin zagin su, har wanda ba musulmi ba baka da dalilin ka zagar, ballantana wanda kake wa nasiha kake son ya fahimci daidai. Ina kai ina zagin sa? In ka zage shi ai ka baza shi, ai ka kora shi. Sannan abu na gaba, wajibi ka sanya wa kanka rigar yin ladabi ga Allah, rigar yin ladabi ga manzon Allah, ta yadda ba za ka kutsa cikin littafin Allah kai barna ba, ka ɗauki ayar Allah ka faskara ta, ka sara ta. Wannan babu ladabi ga Allah a ciki. Ka duba yadda ka shiga cikin suratu Ali Imran, ka duba irin faskaran da kai wannan ayar.
بغير حساب.
Taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Sai wato ainihin matan Imran ɗin nan sai ta karɓi wannan yarinya biqabulin hasanin, da karɓa mai kyau, cikin mutuntawa, wato ainihin da aminci da murna. An ba ta ya mace, ita ɗa namiji ta so, amma kuma da ta samu ya mace mene sai a yi murna. Kana fatan Allah ya baka ɗa namiji ka sa masa sunan babanka, sai Allah ya kawo ya mace, sai ka yi murna, ka yi mata kaya, ka yi mata zani, ka sa mata suna, ka siyo mata rago, a yanka mata ko tinkiya. To wannan shine ka gode wa Allah. Sannan abin da ya zo a sunna shine idan an maka aihuwa ranar Litinin, manzon Allah idan an aihuwa ranar Litinin, to ranar Lahadi yake yin suna, yakan cire rana ɗaya ne, shine da baka kwana 7. Ba wai ranar in ya dawo ba ka kama kai suna ranar yau kenan. Ranar 8 kai suna kenan, ba ranar 7 ba. Ranar 7 shine ranar suna mala. Abin da ya zo a sunna, manzon Allah in an masa aihuwa cire rana ɗaya yake yi sai ya suna. Shine zai baka kwana nawa? Kwana 7 daidai. An fahimci wannan? Saboda haka fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasanin ta
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Ka duba fassarar da kai mata. Yanzu wannan fassarar da kai ka san ba haka Allah ya faɗa ba. To yanzu me hukuncin ka? Kai da kanka zaka ba kanka amsa. Yanzu kana ganin irin waɗannan suka ci gaba da maimaituwa, malaman tafsiri ko sai su zara maka ido. Hakan ka dawo ɓangaren hadisi, dole shi ma ka sanya wa kanka ladabi a kansa. Ka ci fa Nuhu ne fa yake faɗa, annabi Nuhu alaihi salam ake kawowa daga gare shi, ka mai da shi Nuhu ma yanzu tabi'i ne, kuma ka ce annabi ne ya faɗa. Yanzu wannan ɗin annabi bai faɗa ba, ka ce ya faɗa. Me matsayin ka yanzu ka ce annabi ya faɗa abin da bai faɗa ba? Baka shiga cikin tarkon wanda yau annabi ƙarya ba? Sai kai ladabi, sai kai haƙuri, ka kau da kai, ka yi yadda ake yi, sai ka yi yadda ake yi. Sannan faɗa da malamai ba naka ba ne, baka ga ta faɗa da malamai ba. Yanzu ne lokacin da ya wajaba ka nemi malamai, ka nemi majalis na malamai, ka je ka dankufar da kanka, ka je ka durƙusar da gwiwoyinka gaba gare su, ka koyi karatu. Wallahi tun da sauran lokaci, kana da samartaka har yanzu, kana da ƙuruciya, kana da lokaci. Ka je ka nemi afuwarsu, ka nemi yafiyarsu. Malamai da kake kallon sa zuciyarsu taushi ce da su. Ka je ka ba su haƙuri akan tsage abubuwan da kai, ka ba da haƙuri. Malam, ayi haƙuri, samartaka ce, yarinta ce, hamasa ce, a yafe mu. Ka gaya musu daga matakin karatun da kake. Eh, ina mataki na kaza yanzu, sai a ce to nemo littafi kaza ko ɗauko kaza a ƙara maimaita maka shi. Ka je ka nemi ga zaurika na a garin Bauchi ko a garuruwan makota, ko ka zo ka tafi Sokoto, ko ka tafi Sokoto, ga malaman mu nan a Sokoto kaca kaca. Ka je kai karatu, ka koma makaranta gurin malamai. Sannan ka nemi ƴan uwa ɗaliban ilimi a nan Bauchi. Akwai ɗaliban ilimi na fitar hankali, wasu sa'anninka a shekaru, wasu na sama da kai, wasu na ƙasa da kai. Ka amfana daga gare su, su amfana daga gare ka. Sannan wajibi ka nemi malaman nan, baka da zaɓi akan wannan. Ba zai yiwu ka shiga ɗaki kawai ka je ka siyo littafi ka zauna kai zaka biya wa kanka ba, kuma ka fito kana karantar da mutane ba daidai ba. Wajibi ka nemi malamai. Mafi karanci zama da malamai zai koyar da kai tsarin karantarwa. Zaka sanya ake a karantar, wace hanya ake bi gurin karantarwa, sannan me ya kamata na karantar. Zaka ga yadda ake karantarwa a gurin malamai. Sannan zaka koyi mu'amala da mutane, zaka koyi tawalu, zaka koyi kankan da kai.
Kana gurin malam, ka je gurin sa, wata ran wani zai zo, wani ɗan kasuwa ne zai zo, wani babban malami ne zai zo, wani bakon ɗalibi ne zai zo, wani ɗan kasuwa ne zai zo, wani ɗan siyasa ne zai zo, wani mara lafiya ne zai zo, wani neman taimako zai zo. Kana zaune kana ganin yadda wannan zai zo, yadda za a yi approaching ɗinsa, yadda wannan zai zo, yadda za a bashi amsa, yadda wannan zai zo, yadda za a yi kazansa. Kana gani kana koya. Nan zaman shi ma makaranta ce, kana koyan mu'amala. Zai sulhu tsakanin wane da wane, ya ike mu'amala da su, yana ɗaukan zafi, yana fushi, yana duk zaka koya a haka. Da wannan zaman da kake a gabansa kana koya, makaranta ce ita ma. In ka haramta wa kanka wannan, yau idan malaman nan ba sa nan, kai kwa ya za a mu'amalance ka? Ya za ka mu'amalanci mutane? Sai sa za ka iya zama akan kujera ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa, kuma kana wannan mustawa, kana wannan yanayi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dan haka Malam Jamilu, mu masu nasiha ne zuwa gare ka, kuma mu ba makiya ba ne, mu ba makiya ba ne. La'alla zaka iya fahimtar wannan zuwa gaba, amma Allah shaida ne akan cewa mu ba makiyanka ba ne, mu ba makinka, kuma mu masu son alkhairi ne zuwa gare ka. Dan haka muna faɗa, muna ƙara nanata maka cewa ka tsaya kai wa kanka da kanka hisabi, ka tsaya kai wa kanka da kanka hisabi. Ababen nan da kake yi ba daidai ba ne. Wannan karatun littafi da ka ɗauko ya fi ƙarfinka, ka ajiye, ka koma ka saka ƙaramin littafi, ka saka shi a gaban malami, ka fara koyansa. Malamin ya ce ka iya, sannan sai ka fito, sai ka tara ɗalibai, sai ka karantar da su abin da ka koya. Kaga ka koya, ka koyar, shine ilimi. Amma ka je ka siyo littafi baka san shi ba, baka iya shi ba, ka zo ka tara ɗalibai ka dinga zuba musu abubuwa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, Malam Jamilu. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya buɗe kirjinka ya sa ka fahimta. Allah ya sa ka gane. Allah ya ganar da kai. Allah ya sa ka fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.